Abu na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci shine ki yadda da mijinki. Ki yadda da mijinki. Wata yanzu za ta ce, haba, namiji fa ba ɗan goyo ba, namiji ba a yadda da shi, namiji kaza, namiji kaza. Ba ina magana a wannan ɓangaren ba ne, ina magana a cewa duk abin da kika sa mishi shakka a mu'amalarki da shi, to ba za ki nutsu da shi ba. Ko menene shi? Ko ‘yar aiki ce kike da ita, idan kina shakka a kanta, ba ki da yadda da ita, za ki zauna da ita da nutsuwa? Ko me za ta yi na motsi a gidan, ba ki da nutsuwa. Da ta motsa gani za ki za ta yi miki wani abu na ba daidai ba, ko za ta yi kaza, ko za ta yi kaza. To kwatankwacin haka ne irin matan da ba su yadda da mazajensu a zamantakewa ta aure ba. Idan mijinta yana waya, zuciyarta ta dinga bub bub bub, da wa yake waya, me yake cewa? In mijinta ya fita, ina ya tafi? In yayi dare bai dawo ba, to ina ya tsaya har yanzu bai dawo ba? Daga ya dawo ya shiga wanka ko ya zagaya ban ɗaki, ta ɗauki waya ta kama dubawa me duk me ya kawo wannan? Ba yadda. To ba za ki rayuwa mai aminci ba. Dole ki sa ma wa zuciyarki ke abin da ya bayyana a gare ki yake na zahiri, da shi zaki hukunci. Ki samarwa da zuciyarki yanci na samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan abokin rayuwar ki ɗauka cewa abin da kika gani na zahiri, to da shi zaki hukunci. Abin da yake yi miki ɗin nan ke shi kika sani falle ɗaya, baki san bayan ba, in ma bayan ba haka ba ne ba, baki bi diddiki ba, baki nema ba, abin da yake gaban shi gabanki da shi zaki hukunci. Wannan yana daga cikin abin da yake damun mata da yawa yanzu a zamantakewa ta aure, zargi. Zargi, motsi kwakwara idan miji yayi sai a hau lissafi. Kaza ne ko kaza ne ko dalili kaza ne ko wace, shikenan sai ki hana zuciyarki nutsuwa, ki hana zuciyarki jin daɗin abin da kike samu na jin daɗi, saboda kin sa zuciyarki a shakka, kin kasa tsayar da ita a guri guda, bare ki ga ni'ima da falalar da Allah maɗaukakin sarki ya miki.